Ƙololuwar abin da masu kunnen ƙashin nan suke aiki a kansa. Wannan yana ciki. Zan rufe saƙona da abu guda uku. Abu na farko, kwanan nan masu social media mu da mutanenmu, wani lokaci abin da muke ɗauka damuwa ba damuwa ba ne. Abin da ya kamata mu ɗauke shi ya zama mana damuwa, sai ya zama to kwata-kwata ba ita bace damuwar mu. Yanzu zan ba ku misali. Daga cikin matsalar da muke fama da ita a arewa yanzu wanda ya damu kowa, ba akwai matsalar bandit ba? Ko kun san cewa akwai wata cutarwa da ake mana yanzu wacce ta fita bandit ɗin nan daga kudancin Najeriya? Amma har yanzu hankalin mutanenmu bai kai ba a kanta. Misali, yanzu kun sha jin ana samun kisa-kisai, a ce muku an ɗibi yara daga Kano, daga ina daga ina, an yi kudancin Najeriya da su. Na rantse da girman Allah, da in haifi ɗa wani ya ɗauki wannan ɗan ya je ya riddantar da shi ya mai da shi arni, na rantse da Allah gara bandit su kashe shi. Ban sani ba. Na rantse da girman Allah, da in haifi ɗa, ni in haife shi, wani ya ɗauki wannan ɗan da na haifa ya je, in girma ya yi daga baya ce zai fita addinin Musulunci ya shiga wani addini, kaga ni na sauke nauyin da ke kaina, Allah ba zai tambaye ni ba. Kuma dokar ƙasa ai ta ba da iko cewa in mutum ya kai shekara kaza kowa ya zaɓi addinin da zai ko sai ya ce ya ji ya gani. Kaga wannan ni bata shafan ba, shi teme. Sai mutum ya ɗauki ɗan da ka haifa yana musulmi ya haura ya kudancin Najeriya da shi, ya canja mai addini, ya riddantar da shi. Cikin irin waɗannan kisa-kisan akwai yaran da aka dawo da su kwanaki da aka ɗiba 'yan mata. Wata yarinyar gaba ɗaya bata wuce shekara 13 ba. A shekara 13 nan, ko da aka bibiyo ana tambayar ta, yarinyar ta faɗa cewa ba za ta iya ƙirga sono aka yi amfani da ita bayan an ɗauke ta. Amma kun ga mutanenmu, ƙiyayyar da muke wa 'yan uwanmu nan waɗanda addini ya haɗa mu, ba ma ƙiyayyar waɗannan mutanen da ke irin wannan cutarwar gare mu. To kwanan nan sai ga wani abu ya fito wanda yake da ban mamaki. Wasu yanzu irin waɗannan ya kamata a ce mutanenmu in ya faru, 'yan social media mu da duk wanda ke da wata kafa da zai iya faɗar wata magana ya fito ya magana. Sai ga wata yarinya 'yar shekara 16 a jihar Jigawa, wanda ake maganan wai jami'in tsaro na hukumar farin kaya ta DSS. Shekara sha nawa? Hudu. Tana da shekara 14, ya ɗauki yarinyar ya yi kudanci da ita, ya canja mata addini, kuma wai ya auri yarinyar. Kuma a Abuja ya kawo ta, yana zaune da ita a wani kwata saboda tsabar renin wayo da renin hankali. A Abuja. Kuma wai jami'in tsaro na hukumar farin kaya. Alhamdulillah, su sun ɗauki matakin da ya kamata su ɗauka a yanzu. Amma wallahi irin waɗannan, duk wanda ke da hannu a hukun irin wannan bai sa hannu ba, wallahi Allah ya isa a kan shi, kuma wallahi ba mu yafe mai ba, Allah ya isa mana. Mutanen mu su tashi sai abin da ya kamata. Yarinya ya shekara 14, wai fa saboda ya samu gindin zama fa, har yana wa ubanta barazana fa. Uban da ya haifi ya fa. Mutum ya zo ya ɗauki ƴarka ya je ya riddantar da ita, ya aure ta, sai dai ka ji labarin kawai yanzu tana da shekara 16 ta haihu. Dan Allah, yanzu wannan wace doka ce ba a tattaka ba? Eh, saboda kawai mun mai da kanmu banzaye, ba mu san abin da muke yi ba. Yanzu dan Allah, wannan cutarwar da mutanen nan suke mana ba ta fi cutarwar da bandit ke mana ba? Mutum ya zo ya ɗauki ‘yarka, yau in bandit ne suka yi mata haka, suka kashe ta ba bisa ga haƙƙi ba, za su je su haɗu da Allah. Kuma wannan yana iya zama ita shahada gare ta wanda za ta tsira gaban Allah. Amma wanda ya zo ya ɗauki ‘yarka ‘yar shekara 14, ya je ya ɗaura wa kansa aure da ita, sai tana da shekara 16, kaga har yanzu a dokar ƙasar ba ta kai shekarun da ya kamata a ce tana da zaɓin wani addini da za ta yi ba. Ya kira ubanta ne akan, amma bayan ta haihuwa ne. Ba ga bayan ta haihu. To me ina marabar damba da faɗa, in ji Bahaushe.
Kaga ba ruwan shi. Wai bayan ta haihu ne ma ya kira ubanta, wai zai aure ya same shi Abuja. Wai uban ne ma zai same shi ba. Saboda tsabar renin hankali, mun mai da kanmu banzaye, ba mu san abin da muke ba. Eh, irin waɗannan suna da yawa.
Malam, akwai a Borno, wallahi a Borno ya faru, wata ma marainiya ce, malam, ba amma aka ɗauke ta aka kawo ta nan Jos, aka je aka sa ta a cikin wannan, aka sa ta a cikin coci tana za a
To kun ga irin wannan abin da ya kamata asali mu mayar da shi ya zama damuwa, sai muka mayar da shi sai ya zama ba, sai muka mayar da shi ba damuwa ba ne. Ni ina faɗar ra'ayina ne. Ni dai, ni Musa Yusuf Asadus Sunnah, da in haifi ɗan da wani zai zo ya ɗauki nan ɗin ya riddantar da shi, na rantse da Allah gara wani ya kashe shi ba bisa ga haƙƙi ba, a haɗu gaban Allah. To amma kaga sai muka ɗauko yanzu wa'ancan ba ma kallon su a matsala, kuma masu mana wannan ɓannan muna rayuwa da su a cikinmu. Kuma irin wannan ya sha faruwa. Ga kitsin wannan Yunusa Yellow da ya faru, yarinya da shekarunta da komai da ikhtiyarinta da zaɓinta ta taho ta musulunta. Ai kuna kallon irin hukuncin da aka bai. Saboda kawai mun zama banzaye, ba mu san abin da muke ba, ba mu san ciwon kanmu ba. Damuwar da ya kamata mu ɗauka ita ce damuwa, ba damuwa ba ce. Abin da ba damuwa ba mun mayar da shi damuwa. Saboda haka in social media mu illa za su yi a TikTok ko waye, wasu za su zo su ɗauki daga ƙarfe kaza na dare su kai ƙarfe kaza, shirman banza suke yi. Abin da ya kamata su tattauna na damuwar wannan al'ummar ba shi ba ne a gaban su. Haka fa muke yi fa. Eh. Eh. Kisan ƙare dangi.
Bayan wata yarinya ta fito take magana, ku me yasa in abu ya faru ba za ku fito ku magana ba?
Ka gani? Wala ni ma na gani.
Yanzu arewa ba abin da kuke banda kawai ta sa
To gashi nan ma za ta musulunta ne ita wannan yarinya da
Ka gani? Wala ka wallahi Allah, abin da Bahaushe ke ci, Allah wadaran naka ya lalace. Amma na rantse da Allah, mu yadda muna da matsala, kuma mu yadda cewa za mu tashi mu gyara matsalolinmu. Ba Allah ba ne zai turo mala'iku daga sama su duro su ce bari su zo su gyara matsalolinmu. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru. Wannan ka'idar tana nan. Wannan shine abu na farko. Allah ya sa mutanen mu sun ji. Abu na farko kenan. Abu na biyu bayan wannan sai maganar abin da ya shafi wato akwai abu na biyu da na manta da shi. Abu na biyu dai, akwai ta'aziyar ɗan uwa da muke tare da shi, shine Honorable Justice Ahmad Muhammad Gama. Alƙali ne wanda Allah Mahmud Ahmad Mahmud Gama ɗaya daga cikin ƴan uwa ne, babban alƙali ne a ƙasar nan da Allah maɗaukakin sarki ya wa mahaifiyarsa rasuwa yau, Hajiya Aisha. So muna miƙa saƙo na ta'aziyya da jaji da alhini daga wannan majalisi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama, Allah maɗaukakin sarki ya sa ta huta. Shi kuma na san ɗawainiyar da ya ta yi da ita a matsayi na uwa da biyayya da ya mata. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah ya bashi ‘'ya'yan da za su yi masa sama da yadda ya mata don tsarkin sunayensa. Allah ya haskaka makwancinta, inda ta tafi Allah ka sa ya fi inda ta bari, Allah ka tabbatar da ita lokacin tambaya. Duk abin da wannan baiwar Allah ta yi a rayuwarta mai kyau, Allah ya ninninka mata shi, na kurakurai kuma muna roƙon Allah ya kau da kai ya mata afuwa don tsarkin sunayensa. Magana ta ƙarshe, akwai CP, kwamishinan 'yan sanda na wannan jihar, CP Umar Muhammad Rabi. Wannan kwamishinan 'yan sanda muna masa addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa kafin ya bar aikin nan ya ƙura ƙarshen aikin nan. Irin su 'yan sanda wanda suka rage mana, a iya abin da ya bayyana gare mu, suna daga cikin 'yan sanda mutanen kirki. Yana daga cikin waɗanda duk wata gudunmawa a wannan mataki na jihar Kaduna da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mai nauyi don jihar Kaduna ta zauna lafiya, wallahi bawan Allah nan yana yi, kuma yana buƙatar addu'o'inku. Allah Maɗaukakin sarki ya saka masa da alkhairi. Wasu matsaloli sun faru a satin nan guda biyu wanda Inda matsala za ta faru yanzu yanzu, in ka kira shi ta waya zai ɗauka. Kuma wallahi in abu ne da yana iya magance shi yanzu yanzu nan, wallahi yanzu yanzu zai magance shi. Kiran da nake yi ga raguwar jami'an tsaro, su ji tsoron Allah. Wasu da za ka ga sun yi aiki sun kasa gamawa da duniya lafiya, billahi allazi la ilaha illa huwa, akwai cin haƙƙin bayan Allah. Akwai wata matsala da take faruwa, mun sha faɗa bayani takararin wa miraran. Yanzu ana ɗan samun matsaloli ɗaiɗaiku a Birnin Gwari kwanan nan bayan mun ji sulhun da aka yi. Jiya wani bawan Allah ya turo min wasu bayanai cewa gashi an ɗan samu matsaloli. Na ce eh, dama ba mu ce ba za a iya samun matsaloli ba. Rigiman aure ma in ta faru, akwai lokacin da rana ɗaya ba ka kashe ta, ballantana rigimar da ta kai aka ɗauki makami kuma ta ɗauki tsawon lokaci. Amma mu saƙon da muke aika ma al'umma, duk inda ake da matsalolin nan na rigingimu da tashin hankali, to su da suke da matsala farko su fara taimakon kansu kafin wani ya zo ya taimake su. Su yadda cewa za su zauna lafiya isu isu, su yadda kuma zaman lafiya arziki ne. Kuma na faɗa na ce duka ɓangarorin guda uku suna da matsala. Ɓangaren jama'ar gari, in an je an yi sulhu, suna da nasu matsala, wanda ya haɗa da mutanen gari da 'yan sa kai. Sannan ɓangaren abin da ya shafi su mutanen dajin suna da tasu matsala. Sannan ita ma gwamnati tana da nata matsala. Ai ba wanda muke jin tsoro da ba za mu faɗa ba mu ce akwai matsala, wallahi tana da nata matsala. Duk inda kaga an yi sulhu ya lalace, to waɗannan ɓangarorin guda uku sai sun haɗu sannan kuma sulhun yake lalacewa. Kuma ka je ka bincika, akwai waɗannan matsalolin guda uku. To akwai taron da muka yi kwanan nan, na tashi gaban manya-manyan wasu malamai na faɗa masu, na ce matsalar nan shekara wajen 17 zuwa 18. Na ce ya kamata kowa ya tambayi kanshi me yasa matsalar nan ana yaƙarta amma ƙara faɗi take. To daga ciki jami'an tsaro, sawa'un sojoji ne ko 'yan sanda ko ma duk wani nau'in jami'in tsaro ko 'yan sa kai ne, na rantse da Allah babu wani wanda zai amfani da uniform ɗin sai ya zalunci wanda bai kamata ya zalunce shi ba, kuma shi ma Allah ya ƙyale shi ya gama da duniya lafiya. Yasa wani sai kaga shi ma ya gama aikin, daga ƙarshe haƙƙin sai ya fito, abu ya gagara. Shi ma sai Allah ya haɗa shi da wani ƙaton azzalimi ya danne shi. Wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'd. Abu guda ɗaya kawai zan buga misali da su. Kwanan nan wasu bayan Allah Fulani sun shigo garin nan daga area Birnin Gwari, ba fa in bindiga ba ne, innocent people. Sun je Dikko Junction nan ɗaurin wani aure. To kun san ana fama da go-slow a tollgate, sai ya zamanto go-slow'n ya riƙe su, ba su samu sun shigo nan garin ba sai wajen ƙarfe 2 na dare. Ba zan faɗi unguwar ba yanzu ba, zan kuma faɗi inda abin ya faru ba. Da suka shiga unguwar gidan wani ƙarfe 2 na dare za su kwana, 'yan sa kan da ke area suna ganin su, sai suka kama su tun da Fulani ne, sai suka miƙa su wajen 'yan sanda. Ana miƙa mutum shidan nan wajen 'yan sanda, sai washe gari ga Ali nan yana tsaye, shi na tashi na tasa da aka sanar da mu cewa ga halin da suke. Kuma sun shigo garin nan ne fa washe gari za su je su yi capturing na abin da ya shafi ID card da wannan international passport da wasu abubuwa, saboda za su je aikin haji. Da na tura na ce a je a bincika me ya faru, ana zuwa har an sa musu allegation mutum biyu daga ciki cewa suna da bindiga. Kuma yanzu idan ana so case ɗin nan nasu ya mutu, sai an ba da naira miliyan 2. Ga wanda na tura nan a tsaye. Mutane su shigo gari saboda kawai suna 'yan ƙabila kaza, kawai ana ganin su ai a tara a tara a kama su, kawai ana zuwa a fara ɗora allegation a ce suna da makami iri kaza, kawai daga nan sai maganan kuɗi, za ku biya miliyan kaza. Jami'in tsaro, shi yasa ƙasar nan barayi suna da yawa wallahi. Eh, barayi suna da yawa. Shine ya kalle shi ya ce, kai kaga na ya kama da wanda zai baka naira miliyan 2? Daga nan aka dawo miliyan 1. Yanzu ku kaddara waɗannan mutanen in ba dan mun san su ba, muna da hanyar da za mu bi nan take a sake su, me kuke tsammanin zai faru?
To fa wannan na daga cikin hanyoyin da kullum fa ake bi wajen faɗaɗa rigiman nan fa. Wanda bai shiga ba sai a shigar da shi. Eh? To daga irin haka wani aka makala mai sharri yana tsare, wani ba a sako shi sai an tabbatar da duk dukiyar da ya tara ta yi mai ta ƙare, sannan sai a sako shi. In an sako shi yanzu, to yanzu ya zai ya gane cewa da bindiga aka amfani aka tsare shi, duk dukiyar da yake da ita sai da aka siyar da ita sannan ya fito. Kai ma nan da ya samu sa'an ya tara hanya, ba dole ya ɗauke ka ba sai an sai da gidanka an kai mai kuɗi sannan ya sako ka inda gidanku. Haka fa ake yi ba. To shi yasa kwamishinan 'yan sanda, wallahi muna masa addu'a Allah ya tsare shi, ya tsare masa imaninsa da mutuncinsa. Kuma duk lokacin da rashin gaskiyar wani jami'in tsaro ta bayyana, in ya sani, wallahi malam bai bari, nan take ke ɗaukan mataki. Saboda haka alhamdulillah, ta hannun shi muna sanin cewa ga abin da ya faru, ya ɗauki matakin da duk ya kamata ya ɗauka nan take. To da shi da 'yan sanda ire-irensu masu hali irin nasu na taimakon bayan Allah da matsayinsu da mukaminsu, to muna roƙon musu Allah. Shi yasa cikin addu'a da nake mai, ina roƙon Allah kada Allah ya sa ya bar aikin ɗan sanda sai ya ƙura aikin nan. Wannan shine. Kuma muna masa godiya da taimakon al'umma da yake da ba al'umma gudunmawa, musamman jihar Kaduna, don jihar Kaduna ta zauna lafiya. Ragowar jami'an tsaro nan muka zo muka yi kira muka ce dole gwamnati ta gyara albashin 'yan sanda. To ragowar 'yan sanda.